Masu kallo, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na wato siyasar Najeriya a yau. Shirin da ke duba akan manya-manyan batutuwan da suka shafi siyasar ƙasa da ma mulki da zamantakewa baki ɗaya. Sunana Salisu Ibrahim Gadas, wanda zan jagoranci shirin a wannan yammaci. A yau ma a cikin shirin muna tare da Comrade Aminu Yusuf, wanda shine National Chairman na Wazobia Youth Synergy for Peace and Sustainable Development da ke faɗin ƙasar gaba ɗaya, wanda suke ƙoƙarin a wato neman haɗin kai na matasa da kuma yaya matasa, halin matasa da kuma al'ummar Najeriya ma za su kasance ciki. Comrade Aminu, muna maka barka da shiga cikin wannan shiri na siyasar Najeriya yau.
Barka dai, Alhaji Salisu.
To madalla. Masu kallon mu, batun da za mu duba a wannan lokaci batu ne wanda wato gwamnan wato Edo, wato Sunday ya yi, inda yake furucin cewa kashe-kashen Uromi na nufin jefa gwamnatinsa cikin wato mummunan yanayi ko kuma jefa mata baƙin fenti a daidai wannan lokaci. Inda a kwanan nan aka samu rahoton cewa an yi kisan gilla ga wasu 'yan arewa mutane 16 matafiya daga wato Fatakwal zuwa arewacin ƙasa domin bikin sallah, inda hakan ya tada wato hankalin al'ummar Najeriya musamman na arewacin ƙasa, wanda daga bisani shi gwamnan ya yi tattaki har zuwa jihar Kano domin yin ta'aziyya da kuma jaddada cewa za a hukunta dukkanin wanda aka kama da hannu a cikin wannan ta'asa da ya gudana a jiharsa. To wannan magana da shi gwamnan ya yi ya karkata hankalin mutane da dama, inda ya nuna cewa wannan abun kamar zai shafa ma wato mulkinsa wato baƙin fenti a idon duniya da kuma al'umma baki ɗaya. Wannan shine za mu tattauna tare da wato Comrade Aminu Yusuf, wanda kamar yadda muka faɗi coordinator, national coordinator na Wazobia Youth and Synergy for Peace and Sustainable Development. To Alamin, kaji batun da za mu tattauna, duk da abu ne wanda ake cikinsa tsundum, ko ina ka je za ka ji batutuwan ake, inda wasu suna ganin har yanzu dai ana cewa kamar shi gwamnan ma ya yi furucin cewa akwai mutane kusan 14 wato wanda ake zargi da hannu a cikin wannan ta'asa, wanda suna hannun hukuma kuma za a yi hukunci daidai da abin da wato shari'a ta tanadar musu. To amma har yanzu mutane suna cewa ba su ga alama ba ko kuma ba su ga mutanen da ake cewa an kama a wannan shirin ko kuma wannan ta'asa da aka yi ba, wanda hakan na nufin cewa kamar wannan magana ce kawai ta fatar baki domin a kwantar ma mutane da hankali. To amma shi wannan maganan da gwamnan ya yi, ya yi maganan nan ne domin al'umma su tabbatar da cewa wato wannan abin da aka yi ba wai iya 'yan arewa kawai ya taɓa ba, shi ma kamar ya taɓa siyasarsa da kuma mulkinsa. A naka wannan ɗin hangen, me kake ganin wannan furucin nasa ko kuma wannan kalaman nasa suke, ko kuma wani irin tasiri za su yi ga al'umman arewa?
Masha Allah. Da farko dai kamar da ka faɗa, sunana Aminu Yusuf, National Coordinator na Wazobia Youth Synergy for Peace and Sustainable Development. Ta babban burinmu a rayuwa na ƙasar nan shine mu ga an haɗa kai, saboda ci gaba ma gaba ɗaya baya yiwuwa sai an haɗa kai. Ci gaban ƙasa baya yiwuwa sai an haɗa kai, shi yasa ka ji a sunan ƙungiyar tamu ana ce musu Wazobia Youth Synergy for Peace and Sustainable Development. So bayan haɗin kai muna tare da ci gaban ƙasa iri-iri wanda muke ta initiating daga ɓangaren jami'a har zuwa ɓangaren sakandare har primary, wanda zai taimaki ƙasa ya kawo ƙasa ci gaba tattalin arziki kuma ya cire mu cikin ƙungin talauci da muke ciki da kuma rashin tsaro da sauransu da matasanmu suke fama da shi. To maganan gwamnan jihar Edo dai magana ce wanda duk wani ɗan siyasa mai hankali zai yi. Dalilin haka ko shine, kaga kisan nan da aka yi, har yanzu ban gama farfadowa ba cikin ɗimuwan wannan masifa. Dan addininmu ma kai a ƙa'ida ma ta zamantakewa ta ɗan adam bai baka dama ka ƙona dabba ma da ransa a wuta ba, balle ɗan adam.
Ƙona shi da ransa a wuta. Me ya zafi? Wani irin mutane ne ku? Wani irin tunani kuke yi? Wani irin rashin imani ne wannan? To gaskiyar magana akwai matsala. In dai har za a ci gaba da irin wannan abubuwan kisa-kisan a ƙasa, to dole za a samu matsala. To shi da gwamna Edo, da farko akwai magana wanda ya ban ji daɗi ba, to amma alhamdulillah ko kila an jawo kunnensa ne ko shi ma tsaya duba ya gani ya gyara. Dan da abun ya faru a lokacin na ji hiran da aka yi da shi, yana magana akan a cikin su wani ya fara neman ya daɓa ma wani wuƙa da a cikin su wa'annan marigayen kenan, akwai wanda ke neman ya daɓa ma su wa'annan 'yan bangan wuƙa. To shi yana ɗaya daga cikin abin da ya sa aka fara wannan jakan. To sai na ga wannan furucin ma a yanzu bai kamata ma ya furta ba.
Gaskiya ne.
Dan ya nemi ma ya jawo To kaga ya nuna kamar ya goyon bayan su kenan ko wani abu.
Ya nemi tada zaune tsaye.
To amma alhamdulillah ko ilimin ya ne suka ja shi ko shi ma ya tsaya ya tunani ya ga abun bai dace ba ya janye maganan nan. To gaskiyar magana mu dai a matsayin mu na matasan Najeriya, kuma ni a matsayina wanda nake ɗan arewa, kashi 100 na ɗan arewa, ban ji daɗin wannan al'amari ba, ban ji daɗi ba, ban ji daɗi ba kwata-kwata. Balle ma a wannan lokaci da muke tunanin haɗa kan 'yan Najeriya. A matsayinka na ɗan Najeriya kana da 'yanci ka tafi duk inda ya kamata ka tafi a cikin Najeriya, muddin baka saɓa dokan ƙasa ba. Menene saɓa dokan ƙasa? Na farko, kai ba ɗan ta'adda ba ne, kai ba ɓarawo ba ne, kai ba mai neman rigima ba ne, kana da iko ka je duk inda ya kamata ka je ka zauna.
Musamman neman arziki.
Ƙwarai da gaske. Kaga wannan abun da ke faruwa ba yau ya fara faruwa ba. Tunda kaga mu a matsayinmu na shugabannin ƙungiyoyi akwai abubuwan da muke bibiya, muna yawan bibiyansa. An daɗe ana cin zarafin arewa a kudu, wanda gasken magana kuma a matsayinka na ɗan arewa ka sani baka isa ka je ka tsaya ma wa'in 'yan kudu a arewa da sunan ka za ka je ka tara zaune tsaye ko wani abu. Iyaye ma na anguwa manya ba za su baka ba. To kaga wannan tarbiyya ce ta arewa wanda duk wanda ba ɗan arewa ba ya zo na arewa zai ma arewa adalci, ya san da wannan. Wallahi iya gwargwado ana ƙoƙarin kare martaba ko kare Haƙƙinsu iya gwargwado.
haƙƙinsu.
To gaskiyar magana abun nan ya faru kuma maganganu da yawa sun biyo baya. Akwai wata wanda muke zaman lafiya da ita, nake tunanin tana da hankali, muke magana ta fahimta da ita, kuma 'yar Edo ce. To da wani abun ya faru na ɗauko maganan akan ban ji daɗi ba. Farkon abin da ya fara fita da bakin ta shine ya maganan Deborah, what of Deborah issue? Na ce haba, ya za ki wannan maganan Deborah? Magana ake, in kika maganan Deborah kina magana ne na addini. Kuma ina yawan faɗa, ina yawan faɗa, ina maimaitawa, ba ka da hurumin da za ka sa baki addinin mutane. Magana ta addini is very complicated. It's very very complicated. Mutane su zamanto very very careful akan magana ta addini. A matsayin na musulmi, a matsayin ka na musulmi kai ka sani kana ɗan arewa, babu musulmin da zai fito ya zagi wani abin da ya shafi ko wani Jesus ko wani abu makamancin haka, babu shi. Saboda littafin su Injila ne kuma muna Girmama shi iya gwargwado.
girmama shi.
Babu duk jahilcin musulmi ba zai kira wani annabi ko wani daga cikin abin da ya shafi Bible ya zaga ba. To ban ga dalilin da ya sa ni kuma ko dan kana a'a kai ba musulmi ba ko wani abu kamar haka ka kira wani daga cikin Qur'ani mai girma ko cikin addinin musulunci kai zagi. Kaga baka nemi a zauna lafiya. Magana ta gaskiya, in har ni musulmi ne, wannan zan maimaita a maimaita. Ba magana a'a na yi boko ko kaza ba, a'a ni musulmi ne. A matsayin musulmi ba zan lamunta da ka zagi fiyayyen halitta in ƙyale ka ba. Wannan shine gaskiyar magana. Ina kuma ƙoƙarin wayar wa mutane da kai su san da wannan. A kada ku zo ku ce a'a an yi kaza an yi kaza. Duk wanda ya zagi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam fiyayyen halitta, wannan ka'ida na musulunci za mu iya gwargwadon mu sai inda ƙarfin mu ya ƙare. Wannan shine gaskiyar magana. So a matsayinka na mai hankali mai tunani, bari in kawo maka misali na farko. Kana da iyaye, ina da iyaye, ko ba haka ba ne? Haka kawai wani zai zo ya same ni, mahaifin Allah ya kaddara ma sunan shi babu Alhaji Yusuf, sai ya ce Alhaji Yusuf kaza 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 ya ci kaza kaza sa, kai ka san zan iya gwada sai inda ƙarfi na ƙare. To balle a ce wanda kake tunanin shi kake biyawa addini, duk wani ɗabi'unka da wani abun da ya kamata shi kake kwaikwayo. Kaga mutum kawai zo zage shi, ai bai zama zaman lafiya ba. To wannan na ɗaya daga cikin abun da nake ƙoƙarin wayar wa mutane kai ɓangaren ƙungiyarmu da sauransu. Don Allah ina maimaitawa, Balantana 'yan uwanmu Kiristoci na Arewa ya kamata su fi kowa fahimtar wannan abu na addini. Don Allah kada mutum ya kai ga yayi zagi ko wani yayi ɓatanci. Ku yi naku, mu yi namu, ko ba haka aka ce ba? Lakum dinukum waliya din ko? Kaga magana na addini is very complicated. Na wani ke yi, wallahi ina ƙara maimaitawa, babu musulmi da zai kira wani daga cikin abin nan addini na Kiristanci ya zagi, babu shi. To saboda aka ban ga abin da zai sa sai dai ba cikakken musulmin ba, ban ga abin da sa ni kuma a kira namu a zaga ba.
Sai dai in ba cikakken musulmin ba ne.
To abin da sa na samu lokaci na wannan da yake ta wannan dogon bayanin akan maganar Deborah, saboda wannan abin ya faru mutane za su ce an kisan Deborah ne sa ba sa baki.
Deborah ba a yi komai ba.
Ba wai ina goyon bayan kisa ba ne, kowane iri kisa babu kyau. A matsayin ku na mutane akan titi, ba ku ba hukuma ba ne, ba kowa ba ne ba, ba ku da ikon da za ku ɗau doka a hannunku. Ba muna goyon bayan kisa kowane iri ne. Aka zalika kuma ba na goyon bayan zagin addini ko kuma wani daga cikin shugabanni na addini kowane iri ne. Bai kamata ba, bai kamata ba, bai kamata ba. Mu kuma a matsayin mu na shugabannin ƙungiya, kamar da na gaya maka, ba maganar Kiristanci ake ba, Musulunci, kabilu kaza ina ka fito, magana ake ta Najeriya. Ya za a mu haɗa kai a samu ci gaba, shi muke goyon baya. Kuma ina mai kira ga gwamnati don Allah akan wannan kisan, idan ana son lallai hankalin mutane ya ƙara kwanciya a zauna lafiya inda ya kamata, kuma wannan zai zama izina ga sauran mutane da suke ɗaukar hukunci a hannunsu da sauransu. Na farko shine don Allah waɗannan ƴan uwanmu na arewa da aka kashe a bi musu haƙƙinsu, kuma a yi komai a buɗe. Kamar yadda aka ce an kama mutane 13 nan, 14, in za a je kotu a yi shi a buɗe, kuma a ci gaba da bincika duk wanda a kwanan a ciki a gurfanar su gaban kotu, a yi komai a buɗe. In za a je kotu a sa a media kowa ya gani, hukunci aka yanke musu kowa ya gani a buɗe. Ina ganin zai kawo kwanciyar hankali kuma ya sa duk wani wanda ke ta ƙoƙarin tada zaune tsaye insha Allah hankalin shi ya kwanta. Sai kuma magana na biyu, mafi yawancin waɗannan mutanen da aka kashe zai iya yiwuwa su ke taimaka ma iyalansu a wajen abinci. To a tabbata an biya diyya mai ɗan gwaɓi wanda zai sa su ɗan huce ko da ƙalilan ne. Babu abin da za a biya a duniya mai da rai, babu shi. Amma menene, akwai diyya da za a iya biya zai ɗan danna zuciyarsu, kuma shi ma a yi shi a buɗe.
Wanda zai ɗan danna zuciyarsu.
Yawwa. Sai kuma magana na uku shine a samu hukuma mai ƙarfi, ko da kwamiti ne, a samu hukuma mai ƙarfi ya zamanto suna ƙoƙarin ƙara haƙƙin ƴan uwanmu na arewa. Tunda gaskiyar magana na cewa ya wanda suke zaman can su dawo kaza kaza bai taso ba.
Na'am.
Kaga magana ake ta Najeriya, kaga aka ce wanda suke zaman can su taso su dawo arewa, kaga su ma dole a fara magana 'yan kudu su ma su koma kudu. Wanda mu a matsayin mu na ƙungiya ba ma son haka, ba kuma za mu lamunta da haka ba. Saboda gaskiyar magana shine Allah da ya halicce mu idan yana son a ce ba ma tare tuntuni Yawwa, an ta samu matsala da yawa, an yi Biyafara, an yi waye, ya faru.
Da ya raba mu.
To daman shi rayuwar duniya wani abu ne wanda zo mu zo na zo mu saba. Amma fa a sani manyan kudu su jami'an kudu kunne. Gaskiyar magana akwai kyasa-kyasai daban-daban da ke faruwa a ɓangaren kudun nan. 'Yan uwanmu kowa san da cewa kudu ba su cika noma ba, tuntuma abin da ya shafi wake da kayan gwari, su tumatir da albasa da sauransu, har da doya ma.
Kayan abinci.
To kaga direbobinmu da suke zuwa can, ina da kyasa-kyasai da yawa waɗanda wulaƙanci ake musu a can akan hanya. Kaga tara mutum shi ba kowa ba, kawai ya ɗauko uniform ya ɗinka ya saka, kawai kaga tara iri-iri. Wata ƙauyen ma kawai dutse za a tare, ana ganin kai ɗan arewa ne. Wannan ba wai shari aka yi ba ko wani abu, mun bibi abu mun tabbata mun ga hakan ana hakan. Kaga wai agro, irin agro na iskan kan hanya, su ce ka kawo kaza kafin ka wuce. To sai ga kafin su kai kayan ma can kusan kwatan kuɗin ma ya tafi. To kaga wannan shi ma abu ne wanda za a sa ido, ya zamanto akwai hukumi a hanya za su na kare haƙƙin ƴan uwanmu na arewa. Ya zamanto kuma akwai hukumai wanda mu karan kanmu ma ƙungiya muna ƙoƙarin haɗa da wannan, tunda kaga muna da coordinators 36 jihohi 36 na hadda FCT. To ƙoƙari muke ya za mu gama kafa su, ya zamanto kowane ward har zuwa unit an samu jituwa mai kyau, da kuma nuna mutane dan mutum yana yare kaza ko ya fito ɓangare kaza ko yanki kaza ko yana addini kaza, bai zamanto ka yi tunanin kashe shi ko ci masa zarafi babu komai ba. Mutum ne dan uwanka, yanda kake numfashi haka yake numfashi, yanda kake da jini a jikinka haka yake da jini a jikinsa, yanda kuma kake da ruwa in an wani abu ya taba kake jin zafi haka yake jin zafi. To abin da muke ƙoƙarin ya wayar wa mutane kai kenan, ɓangaren kudu, arewa, ko ina su tanda cewa a matsayin wannan na dan Najeriya dan uwanka ne shi, kai haƙuri da shi.
Kuma muna ƙoƙarin nuna mutane ko addinin ka za ka yi, kar ka shiga haƙƙin wani. Duk dai waɗannan abubuwan da za su kawo matsala da muke ƙoƙarin kawo da su, muke ƙoƙarin nuna wa mutane abin da 'yan Najeriya mahimmancin zaman lafiya. Mutane da yawa suna maganan yaƙi, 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 yaƙi. Wallahi ka san farkonsa ba ka san ƙarshensa ba. Yaƙi masifa ne, yaƙi bala'i ne. Ba wai muna da macaccen zuciyar da wai in yaƙin ya zo ba za mu fuskanta ba. Wallahi ba abin da nake tsoro. Ni musulmi ne, na san da cewa kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan wani rai da Allah ya busa sai ya ɗauke sa. Na san ko da yaushe kuma zan mutu, kuma wallahi zaman jiran mutuwan nake, ba na tsoron mutuwa. Amma menene yaƙi? Wani abu ne wanda babu daɗi. Kai yaƙi, duk wanda ya yaƙi ka tambaye shi irin masifan da ke cikin yaƙi. So don Allah mu ba mu son a yaƙi, ba mu son a kashe-kashe. Abin da muke buƙata a nan shine gwamnati ta bi ƙa'idan duk wani wanda aka kashe, gwamnati ta bi haƙƙi, ta tabbata duk waɗannan da suka yi kisan nan an zo da su gaban hukuma, kuma duniya ta gani, an yanke musu hukunci daidai abin da suka yi. Duk wanda akwai hannunsa a ciki, na ga akwai hotunan da aka sassa a yanar gizo-gizo waɗanda an capturing. Waɗannan hotunan su ne ma gaba-gaba waɗannan matasan har da wata mata. Don Allah a tabbata waɗannan an kakkama su, an sa su kuma a yanar gizo-gizo, kowa ya tabbata su ne. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Kamar da na gaya maka, muna ta ƙoƙarin mu ma ƙungiyoyi, ƙungiya na Wazobia Youth Synergy, muna ƙoƙarin kafa kwamiti duka 36 state, ƙananan abin nan, ƙananan hukumomi da sauransu. Kwamiti ne na zaman lafiya. Ka ga Fulani, Hausa, kaza kaza, babu ruwanka da shi, wai ka ce wai kidnapper ne, kaza kaza. Kaga akwai abubuwan da ake dasa musu a zuciya, ake nuna musu da zaran kaga mutum ya fito daga arewa to ai kawai kaza ne ko kaza ne ko kaza ne. So wa'annan mentality ko kuma in ce wa'annan ideology ko wa'annan abubuwan muke son mu cire akan mutane su san da cewa fa a matsayin mu na 'yan Najeriya duk wa'annan abubuwan ba inda zai kai mu. Kai da ka ga ɗan arewa a kudu ka kashe, zai iya yiwuwa kana da 'yan uwa sun fi guda nawa a kudu. In baka da su a kudu, kai ma abin na arewa, kai ma wata rana abu zai kai ka arewa. To kana tunanin kai ma aka ma haka zaka ji daɗi? Kaffa ka manta fa ƙasan waje har ɗan Najeriya zai je ya abin da yake so, hankalin shi kwance ya dawo. To balle a cikin ƙasan ka akwai yankin da ba za ka shiga ba. Gaskiyar magana wannan abu abun dubawa ne. 'Yan kudu ku duba ku gani. Gaskiyar magana ba wai ina goyon bayan arewa ba ne. Magana ta gaskiya shine yadda 'yan arewa suka ba 'yan kudu suka yi sake a arewa, gaskiyar magana 'yan arewa ba su yi sake haka a kudu ba. Wannan abun da nake gaya maka ina da fact da zan biyo da shi. Mun je mun yi bincike iya gwargwado mun gani. Kai akwai corpers ma wanda suka yi ta mana korafi a lokacin. Ka dai gare corpers ne wanda suke mana korafi akan akwai inda za su je su yi sallah, daidai inda suka yi sallan a sa abu a cinna masa wuta. Ana ganin ai sun kawo wani abu ne ya kamata ba. Wanda in a Sokoto kake, Ƙauran Namoda, Kano ma kake, ina kake, ka koma Kano Sabon Gari, in ka rufe ido ka buɗe ka kanka a Sabon Gari, zaka aza Enugu kake. Akwai coci, akwai komai lafiya lau, ba hana kowa ya bautansa ba. Aka zalika haka mu ma muke tunani muke so a kudancin Najeriya, a ɓangaren Inyamurai, kar a hana kowa ya ibadansa muddin babu wanda zai shiga haƙƙin wani. To abin da muke buƙata kenan. Kuma don Allah ina mai janyo hankalinmu na 'yan Najeriya, kisa kisa ba namu ba ne. Tuntun ma mu musulmai mun muka san menene mahimmancin ɗan adam, mu muka san menene Allah ya gaya mana akan haƙƙin ɗan adam. Mu mun san da wannan, mun fi kowa sanin wannan. Amma fa a sani fa, saboda muna ƙoƙarin kiyaye addini, bai zamanto kuma bai zamana a ce a ta kashe mu haka kawai ba. Inda za a ci gaba da haka ba a ɗauki mataki ba, to gaskiyar magana za mu ɗau mataki a hannunmu. To wannan shine abin da na ƙara maimaitawa.
To yanzu idan muka duba shi ma gwamnan ai ya yi tattaki har zuwa jihar Kano, kuma ya yi magana na nadama akan abubuwan da ya faru, sannan kuma ya yi maganan biyan diya ga wa'anda suka rasa rayukansu. Kana ganin wannan ya isa a ce ya kwantar ma mutane hankali, kuma wannan kamar mataki ne wannan zai zamanto idan nan gaba wani abu ya faru an ce za a biya diyan nan, kamar mutane za su tsorata aiwatar da irin wannan abu?
Gaskiyar magana ya dai ɗau mataki, amma fa akwai sauran tafiya.
Na'am.
Matakin biyan diya yana da matuƙar muhimmanci. A biya diya don kaga 'yan cirani ne a misali, abinci suka je nema ma iyalansu. Na ga za ga hotunan ma da suke ta yawo a yanar gizo-gizo wanda za ga sun kama gada da sauransu, mafarauta ne na gaske. Su biyan diya yana da matuƙar muhimmanci, kuma zuwa diya a arewa yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Amma fa a sani duk abin da zai faru Waɗannan da suka yi wannan abun a fito mana da su a fili, a yanke hukunci a fili kamar da suka yanke mai uwan hukunci a hannunsu a fili, su ma a yanke musu hukunci a fili, duniya ta gani, ya zama izina ma sora da har suke tunanin yin irin wannan abun ko za su yi, to zai zama su izina. In sha ma Allahu rabi, idan aka yanke hukunci ma mutanen a fili da zafa irin yadda suka yi, a yanke musu hukunci haka.
Kamar na kisan kenan koko?
Kamar na kisan, ƙwarai da gaske, ku duniya ta gani, to in sha ma Allahu rabi duk wanda suke tunanin yin irin wannan abun ba za su yi ba. Don babu hukumar da ta yadda ko kuma babu ƙasa da ta yadda a duniya a matsayin ku wai don kuna 'yan gari ku ga mutane da wasu abubuwan da ba su taka kara ya karye ba ku ce kun ƙona su, kun ɗau doka a hannunku. To kaga wannan gaba ɗaya bai yi ba, ba za mu lamunta ba. Ba za mu lamunta da wannan abun ba. Wannan ɗanyen aiki yayi yawa, yayi yawa.
To Malam Aminu, ina ganin ya kamata mu dasa aya a nan duba ga lokaci da yake ta hararen mu. Muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu muka tattauna da kai akan wannan maudu'i da ya shafi ƙasa baki ɗaya.
Masha Allah.
Kuma da fatan nan gaban mun gayyace ka za ka sake zuwa mu ji yanayin yanda gudanar da harkokin suka yi da kuma sulhu ko kuma neman sasanci da aka yi akan wannan al'amari in Allah ya kai mu.
A masha Allah. Insha Allah.
To masu kallon mu, duka-duka a nan muka dasa aya a cikin shirin. A madadin shi babban bakon namu Comrade Aminu Yusuf da muka tattauna da shi, sai kuma abokanan aiki da suka taimaka, ni Salisu Ibrahim Gadas nake ce muku mu yi na lafiya.